Ai kafin ka karkare akwai wayoyi.
Au.
Eh.
Ai na ɗauka ci a to muje.
Eh, bari mu tafi ga masu sauraro. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
An tuka Khadija da Baba Bash.
A gurguje saboda yanayi na lokaci, waki kan layi?
To, Ubangiji Allah ya kula mana da ku, Allah ya ƙara muku lafiya da ƙwarin gwiwa. Eh, kan TV Lemo.
To, muna godiya Haji AA.
Yauwa, maudu'in nan na farko da kuka ɗauko a kan wajen ansar tallafin nan.
Shi fa.
To, gaskiya zan ja hankalin mahukuntanmu, ya kamata su tashi tsaye. Idan muka ji sun yi shiru, sai dai suna jajanta mana, sai kamar suna sane ko kuma suna son hakan yana faruwa. Saboda yanzu an kai halin da hannu baka hannu ƙwarya ake. Baka tantance almajiri wanda ya bar wajen iyayen shi, baka tantance ɗan gari. Ɗazu ɗan wake nake ji nake ci, mutane sun zo sayayya, wallahi duk wanda na ba an sa yake. Ba na tantance wane ne mai buƙata, ba na tantance almajiri. Da a baya ana ce mana kolawa, to amma yanzu ne na ga da kolawan da yan garin duka da ɗaya ne.
Kowa kawai bismillah sai isa hannu.
To ai ta fashe. Ai yanzu na ga wata ɗabi'a ma da take faruwa a cikin mutane.
Ta auri mutane.
Eh, wadda ta auri mutane. Ai yanzu in ka sake ba sai ka yi ta yi ba. Kuma za ki ga idan mutum yana ya samu ɗan abincinsa wanda shi ma ba isarsa zai ba. Za ki ga ya sha mur.
Dai.
Eh, ya sha dan ma kada wani mai leƙe-leƙe ga cewa yana da sha'awar ya tsoma hannu a ciki. Za ki ga mutum ya yi kicin kicin, fuskarsa kamar aiko masa da mutuwa. Ya ce to halin da muka samu kanmu a ciki kenan, DJ.
Ruwa.
Eh, ruwa, ruwa ta kirkira kuma da talaucin zuci. Yanzu fa sai ke samu mai miliyan 100 a banki a je na gudun talauci. Kin ga ko ai kashin mu ya gani. Kana da miliyan 100 a banki a ajiye, kana tsoron talauci.
To miliyan 100 a banki a ajiye ai na ajiya ne.
Eh, na ajiya ne, to amma kuma ai tunda kana da suna ajiya ai
Kayan wasu kake ajiya da sunanka.
Kayan wasu kake.
Tunda kai to ai ƙarshen dai miliyan 100 ka ganta a kwanan ka. Kaya mutsa ta kana ci ko kuma ka tsarga ta ka saka ka yi sutura. Ko ka yi rufi da ita.
Kayi rumfa.
Ka yi rumfa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma miliyan 100 a banki a asusu a aje.
ƙwarai da
Allah ta wasu ce kake aje.
Ya da to ai ko da tafi wannan din ma. Akwai wanda suke da su ninkin ba ninkin wannan. Amma point din anan shine da kai kana da kuɗin wannan aje, ai ya kamata a ce ka samu nutsuwa. Amma sai ka ga shi mai wannan miliyoyin wanda ba ya da miliyan 1 ba ya da dalilinta. Idan ya fika kana'a da tawaru'u sai ya fika kwanciyar hankali.
Yanzu kamar kana so ka ce mai miliyan 100 ajiyayya a banki, wannan ta ajiya ce ba ta juyawa ba.
Ba ma ta juya ba ce.
Da zai ga wani mai karamar sana'a, Allah ya masa nasibi, mutane na ta kai komo ana ciniki, da sai ta ina zai yi shi ma shiga cikin wannan harkar.
Kuma Duk daga waccan miliyan 100 din ya ajiye a banki. Kuma tunanin da zai idan da zai ci gaba da ɗaukowa yana yi wa mutane hidima fi sabilillahi saboda irin halin da ake ciki. Lissafi zai yi daga 100 za ta iya dawowa 99.
To amma ba ka san kamar yadda muke magana ta mutane na da da na yanzu. A daɗin baka gane wane ne yake a cikin fatara. Domin kowa ƙoƙari yake yi ya yi wa talaucinsa sutura.
Eh, ƙwarai da gaske.
Baka ganewa.
Eh, ba za ka gane ba, to ai wannan Ba ka gane babun mutane, kuma a lokacin duniyar da idan kika duba
Baka gane babun mutane. Ba mai zuwa ike ta billansa ce babu.
ba Sannan kuma masu taimakon a lokacin ba su karanci ba. Gashi duniyar ba yawa, ga arzikin bai kai na yanzu ba, amma masu taimakon sun yaɗu. Saboda wani ma kawai fuskar ka zai kalla ya ce kai, ai daga nan alhaji wani baya da sukuni, bari in je in yi wani abu da zan yi motsi in taimaka. Kuma yana ɗaukowa da ya je ma saboda irin kara ta mutane da abin ba in shi a doron riya dan Allah ake. Sai ya bari a magidancin ko makocin shi ko wanda ya sani a garin ya fita ya tafi wajen harkokinsa. A'a, wai kallon body language, fuskar sai kalla kalli menene Kan wane.
Kan wane ice Ne masa kallon ƙurulla.
Sai dai kawai idan an je an ce ai ga wani gero, ga wata dawa, ga wata masara daga gidan alhaji wane ne ce a kawo wa alhaji. Wataƙila kuma sanda shi wancan alhajin ya fita ya bar gidan bai bar koda kwano ɗaya bane wanda za a tuka tuwo a ci a gidan.
Subhanallah.
In ya dawo ya tadda tuwo Mara mara an
Ita ma mata gidan ai sai ta kai zuciyarta nesa sannan za ta auna ta sarrafa.
Ita sarrafa.
Saboda in mai gidan ya da ai sai ta yi masa bayani na bahasin ya kuma me yasa bata jira ba tukun ta sani da aka kawo namu ne aka kawo koko na sako ne.
aka samu wannan, Ko na sako ne. To wanda za ta kalli cewa din wannan ana yi din kuma da ya zo ya ce af ina muka samu tuwo yau, ai bayan ka fita ɗin nan Alhaji wani abokinka ko makocinka ko wani abokin huɗa a gari ya ce a kawo maka wannan, sai ki ji ya ce Allah kenan, ya ce wani kamar ya san halin da ake ciki.
Allahu akbar.
Yanzu gashi daga kasuwar nake ban samu abun da na taho da tunanin ma Yadda na bakku haka zan tadda ku.
za a yi.
To kin ga taimako irin wanda Allah yake so kenan. Amma ba wai ka taimaki mutum ba, kana zuwa teburin mai shayi wajen waɗanda suka san shi ka ce kai yau ba dan ɗaukin da na kawo Alhaji wani ba da 'ya'yansa da matansa za su kwana ba su ci abinci ba, baka samu lada bari ya kai kai ne dan duniya ta sani kuma tona mai asiri kai.
Assalamu alaikum. Ake kashe akwatin rediyo idan an ɗaga waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, alhamdulillah. Ina tare da Saddam Isiyaku LRB kuma ina waya daga Kurna Tudun Bojuwa.
A gurguje mai cice gudunmawar kamalan
To ni tambaya ta ga Baba Bashi, wai yanayin yadda ƙasar nan ake shan wahala daga ba kuɗin a ƙasar ko kuma dai su mahukuntan ne suke dadimiya kuɗin suke barin talakawa da yanayi, gashi an cire tallafi za a ce ita gwamnati tarayya akwai kuɗaɗe da suke shigowa akai akai kuma masu nauyi, amma dai har da aka ga abubuwan da ba sauƙi. Ba matsalar take ne ba kuɗin ne ko kuma dai kawai su ne suke yin hafzu da kuɗin?
Wai da kuɗin ko babu?
Eh, akwai kuɗi. Ai Najeriya ta fi ƙarfin haka. Yanzu irin yanayin yadda ake kashe kuɗaɗe ko da irin yadda ake kwashe kuɗaɗen ta kawai kai misali da shi kai izina. Yau inda Najeriya ba mai ƙarfin arziki ba ce da yanzu sai buzun ta babu ita, saboda irin arzikin da Allah ya mata. Shugaban Ingila fa, wani daga cikin shugabannin Ingila ya ce yadda aka tatike baitul malin Najeriya, ya ce ko Ingila ce kai wa ɓannar da aka yi wa Najeriya sai Ingila ta durƙusa, kuma Najeriya tana nan a tsaye. Ba wai kuɗi ba ne babu da shi, Najeriya tana da kuɗi, tana da arziki, illa iyaka waɗansu ne da suka samu dama suke habzi da kuɗin Kamar yadda shi wannan mai kiran wayar ke faɗa, yanzu a ce ana zargin mutum da wawasan kuɗi naira na gugan naira tiriliyan 6, kuma aka zo aka gano waɗansu gidaje 750 da EFCC ta gano, duk da bata faɗi waye mai gidan ba, hukumar bata fito bainan nasu ta bayyana, amma a labaran bin diddigin kwakwaf irin na jaridar Zargi ya fi ƙarfi akan shi wancan wanda ake zargin wabcin tiriliyan 6.
suka dame. Zargi ya fi ƙarfi.
To da irin waɗannan mutanen ya Najeriya za ta kai labari, kuma ya za ka ce ba ta da kuɗi? Ai Najeriya babbar ƙasa ce a Afirka. Wace ƙasa ce za ta iya samun kanta a irin matsayin da Najeriya ta samu kanta yau, a riƙa kiranta a sunanta ya amo a duniya? Yana da wahalar gaske.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki, barka da.
A gurguje wa ke kan layi kuma mecece tambayar ka?
To a gurguje suna na Yakubu Lekiyar Tajin Tabanni, karamar hukumar Musawa da ke jihar Katsina, kuma gaskiya ne nake jin daɗi da kuke gudanar da rediyo. Allah ya ɗauka.
To Allahumma amin, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke kan layi da kuma tambaya?
Babu ba an yi na galau.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Aiki da shi alhamdulillah.
Na ji hirin mu tattauna ku, gaskiya hiri ya yi kyau, kuma ina gaida Baba Bai. Sannan kuma wannan game da wannan kuɗi da ake kasafin nan, domin ce kuma ma za mu riƙa gani a kadai.
To.
Ah, to ai shi amsarsa a nan ai sai mu kalli dalilin da yasa ake kasafin kuɗi. Ba mu za mu tabbatar maka ba, hukuma za ta tabbatar maka. Amma a doron tsarin yadda ake kasafin kuɗi a kowace ƙasa a duniya, ana yi ne domin ayyukan raya ƙasa yadda zai shafi al'umma irin ka irina. Haka tsarin yake. In kuma baka gani ba, to ba abu tsarin yadda ya kamata a bi shi ba. Na'am.
Assalamu alaikum, waya ta ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ta Rasulu da Baba, kai tsaye kuna tare da Abubakar kai dan batta ƙofar kudu. Na kira ku daga nan Dictionary Clinic, muna yi wa Baba fatan alkhairi.
Na godiya.
To Baba, ni maganar cin hanci da rashawa shi ya fi jan hankali na. Har idan za a tafi a haka, Za a kama mutum, baba, ya yi almundahana ta kuɗaɗe, amma ƙarshe har kotu za ta ba da belin. Yaushe za a daina sata a Najeriya? Baba, wai shin idan aka tafi a haka, anya ba za a haifar da ɗa mai ido, musamman talakawan da suke so su ci zoman demokaradiyya na Najeriya?
A to, ya amsa ka amsa. Yawwa, Abubakar kai, ai magana guda ɗaya ce. In dai a tsarin da kake magana za a tafi a fito da wasu abubuwa, waɗansu mutane, kuɗi na ƙasa na baitul mali don yawa al'umma aiki, waɗansu 'yan tsirarin da za ka iya lasafta su a yatsun hannunka za su zo su yi mana sakiyar dabaruwa. To ai ba wani boka da zai iya maka sashe. Ko Nostradamus ne ya dawo, wannan ɗan duba na Faransa wanda ake cewa zaman Huso tomorrow, Michel Nostradam, ko shi ne ya dawo yanzu hasashen zai ba shi wuya.
gani har hanji,
Na'am.
To madalla masu sauraro, nan ya kamata mu naɗe tabarmar shirin mu kuma sau labule haka nan. A madadin Baba Bash da zai yi sallama ka karkare, to mu je zuwa.
DJ, akwai wani bawan Allah da shekaran jiya muka je asibitin nan na wato magance asibitin da yake duba marasa lafiya wanda suke da matsalar fitsari wanda ake kira urology na Imam Wali. A nan kan titin Katsina Road akwai Alhaji Safiyanu da Margu wanda muka je duba shi, dan ko lokacin da muka je duba shi yana cikin koma, bai san inda yake ba.
Subhanallah.
Aka yi masa canjin asibiti a jiya, aka kawo shi asibitin Malam Aminu Kano. Alhaji Safiyanu dai daga ƙarshe ya ce gagarin kuna.
Ya ansa kira.
Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji Safiyanu, kuma daidai lokacin da mata ɗakinsa ba ta cika sati 3 da rasuwa ba. Ubangiji Allah ya ji kanshi, kuma mutum ne mai zumunci, mai san yan uwa. Yan garin sun tabbatar mana da cewa sai rasa abokin tafiya, uba, kaka ga waɗansu.
Allah ya masa rahama.
Allah ji kan Alhaji Safiyanu da Margo. Ubangiji Allah ya ji kan mai ɗakin sa wadda ta mutu a kwanakin baya.
Allahumma amin.
‘Ya'yan shi su Basiru da su Salmanu, Ubangiji Allah ba su haƙurin jure wannan babban rashi.
Allahumma amin.
Sannan kuma na ga saƙon abokina daga titin IBB nan bayan gidan rediyo, Aminu Bakanike, wanda muke cewa Aminu PRP, da su Awwalu mai neman na euro. Kin san a garejin ma akwai wani Awwalu wanda shi kuma kullun tunanin da yake ko mafarki ne ya tashi ya gan shi wai da euro miliyan dubu kaza. Na ce a'a, na ce aiko Awwalu ka bar duniya baka ga wannan euro din ba. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ai abin Allah ne.
Eh, ai abin Allah ne, amma shi dan adam ya amfani da tunani da hankali a abubuwan da kake gani za su yi, ai logic ne. To muna godiya ƙwarai, amma da shi a doro irin na barkwanci ma yake.
To.
Eh, ba wai da gasken yake ba.
To, ai
sannan kuma akwai saƙonni, na ga mutanenmu na garejin su da Bakanike suna ta aiko da saƙo, ba za mu iya faɗa sunayensu ba saboda ba mu da lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai kuma principal na Army Day Secondary School ta maza da ke Bukavu Barracks, shi ma mai sauraron wannan shiri ne. Akwai kuma Sani Aminu, wani masinja ne a Rediyo Kano nan gidan Bello Dandago, shi ma ko da yaushe yana sauraron wannan shiri na Mu Tattauna.
To madalla.
Sannan kuma akwai mutanenmu da suke nan ɓangaren Kings Garden.
Kiss Gadi.
Kiss Gadi kenan. Akwai 'yan majalisar mu da mun ina da cikakken labarin cewa shirin Mu Tattauna baya wuce su. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Akwai majalisar masu sauraron mu ma ta manoma noman lambu na Sharaɗa.
Su ma akwai hidima?
Su ma akwai hidima. Guda daga cikin su Imamu Lambu, za a yi ƙauren auren uwarsa, iyalan Malam Jibrin Bello Sharaɗa da na murgayi Malam Tijjani Ibrahim ɗan ƙaura. Za a yi aure a tsakanin 'ya'yansu Bashir Jibrin Bello da kuma Zara'u Tijjani Ibrahim. Ɗaurin auren Allah ya kai mu ranar Lahadi ce Eh, da misalin ƙarfe 11 na safe a nan Sharaɗa Turba kusa da Bindawa Plaza.
mai zuwa ko? Ni ma a ɓangare na akwai yayanmu Alhaji Ɗanladi Ibrahim wanda muke cewa Ɗanladi Charlie, shi ma a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa a nan Fage Layin Milo za a ɗaura auren 'yar mu Zainab. Ubangiji Allah sa ai cikin sa'a. Sannan na ga saƙon Aisha Ibrahim Da ke Tsamiyar Buka, mai ma'aikaciya a asibitin Bela. Sannan zan karkare da masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Aduwa Shana da Amina Yan Kaba, da wannan da ke cewa bisalam.
To ma salam masu sauraro, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe, inda muke fatan kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. A madadin kowa da kowa, a Babash mai fashin baki da ni taku kamar ko da yaushe ta Rasulu mai yarbatta nake mana fatan alkhairi. A ci gaba da jimirin sauraro na tashar Hausa Zalla.